Gobe muna kira ga mutane kada kowa ya hito protest. Mun samu labarin wasu za su je gidan ruwa da ake ba al'ummar jihar Kebbi ruwa. To ba mu san wane protest za zai kai mutane gidan ruwa. Sun yi tattake saboda protest wanda ake yi na tsadar rayuwa. Kuma mun sa an yi magana da wayanda aka ganin ya kamata a yi magana da su, ba saboda komi ba, saboda jihar nan ne jihar mu ce. Yau in abu guda an ka lalata, al'ummar jihar Kebbi an ka lalata mashi. Sa'annan in wani yana da zuciyar ƙwarai, wani ba da zuciyar ƙwarai. Labaran da muka samu cewa wayannan ayyuka da aka yi na street light da sauransu da rarraba da sauransu, labarin da muka samu cewa ana shirye-shiryen zuwa a yi vandalizing nasu. Ana kuma mun samu labarin wasu za su je gidan ruwa da ake ba al'ummar jihar Kebbi ruwa. To ba mu san wane protest za zai kai mutane gidan ruwa ba. Saboda haka muna kira gare su kada kowa ya je gidan ruwa. Protest ɗin da aka yi yau ne an nuna an yi protest ɗin. Muna kira ga al'ummar jihar Kebbi wayanda suke da yara ƙanana wayanda aka turo su fake yaransu. Za ka ga yara 'yan ƙasa ga shekara 10, shekara 15 an sa su gaba su da suke protest. Gobe muna kira ga mutane kada kowa ya hito protest. Yadda suka faɗa yau sun faɗa kuma mun jiya, kuma gwamnati za ta ɗauki mataki a tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da ake magana kansu, insha Allah za a sami yadda za a bi a magance waɗannan matsalolin. Jihar Kebbi jihar mu ce. Duk abin da ya faru nan ga 'yan uwanmu ne zai faru. Muna ganin abubuwan da suke faruwa wasu wurare. Wasu jihohi ma ba su shiga strike ɗin ba gaba ɗaya. Wasu sun yi abin da sun samu wuri sun je sun tsaya ne sun karanta abin da suke so su karanta, sun wace da kansu. To amma ba za mu so inda za a zo a yi ta hito na hito da juna ba wanda bai kamata ba. Ana zaune lafiya da kowa ya san mu. Jihar Kebbi mutane ne masu bin doka da oda. To da Allah kada mu barbari wani bambance-bambance ko na siyasa ko wani abu ya zo ya zama muna ya tasa muna da zaune tsaye. Muna kira kuma ga uwaye da malamai waɗanda suke da 'yan makaranta cewa kowa shi ƙoƙari shi riƙe yaransa, kada a bari a koya musu ɗabi'ar da ba tasu ba, kada su shiga cikin ɗabi'ar da mu ba mu san irin ta ba a wannan jihar. Daga ƙarshe muna godiya ga al'ummar jihar Kebbi bisa ga irin goyon bayan da suke bamu. Gwamnati tana nan tana dube hanyoyin da za a bi a tabbatar da cewa waɗannan matsalolin da ake magana an yi addressing ɗinsu. Amma kuma gwamnati ba za ta riƙe hannuwanta ba daga cewa wasu suna ƙoƙarin su zo su kawo matsala a cikin wannan jiha wanda kowa ya sani an shaidi jihar Kebbi da zaman lafiya. Da ƙarshe muna godiya goyon bayan da ake bamu da addu'o'in da ake yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairinsa. Gode.